أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau 18 daidai ga wannan wata mai albarka na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 28 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratul Anbiya'i, da yardan Allah ta'ala za mu tashi aya ta 30 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Na'am, waɗannan ayoyi da Mala ya ja mana yanzu da waɗanda za su biyo baya, ayoyi ne da Allah yake ƙara tabbatar da hujjojin cewa shi ya kaɗai ya fi cancanta a bauta masa. Saboda me? Ga abubuwan da ya zayyana ya mana kamar haka, idan akwai wani da ya yi irin waɗannan ɗin, to da wataƙila masu bauta musu sun ce suna da hujjan bautata musu, amma ba su yi ba. To tunda Allah shi ya ce shi kaɗai ne kuma shi ya cancanta a bauta masa, to ga hujjoji da Allah ya kawo su kamar haka. Aya ta farko, zan ɗan yi reverse in jona a karatunmu da aya ta jiya. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 28 da za mu ja baya kaɗan, ko ta ashirin da daga 28, Allah ya ce ya yi magana a kan mala'iku ne, ya ce ya alamu ma baina aidihim ko? Allah ya san duk abin da mala'iku suke yi, wato a gaba kafin ma abun ya zo, Allah ya san gabansu, ya san bayansu, ya san in and out ɗin mala'iku gaba ɗaya. Saboda haka ba sa wani abu, ba sa motsawa nan da nan sai da izinin Allah. Sannan wala yashfa'una, kaga mala'iku da girmansu da darajansu da kasancewansu a can sama kusa da Allah misali, to la yashfa'una, ba su da iko su yi azarbaɗi su ce wai tun da su mala'iku ne suna kusa da Allah, ranar tashin kiyama bari su ceci wani kawai su yi katsalandan. Ba su da wannan right ɗin. Illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda cikin waɗanda za a ceta ɗin. Allah ya yarda da imaninsa, ya yarda da taƙawansa, ya yarda da tauhidinsa, ya yarda da mutumin in and out wajen ibada. Shi wanda za a ceton kenan.
Sannan kuma illa liman irtada, su ma mala'ikun da za su yi ceton ko waɗanda za su yi ceton, su ma sai wanda Allah ya yarda da shi ma ya zaɓe shi. Wahum min khashyatihi, su mala'ikun nan kullun cikin tsoron Allah suke, suna jin tsoro saboda tsoronsu da Allah da suke, saboda tsoron ranar gamuwa da Allah ɗin shi ma, saboda yawan tsoron gamuwa da Allah, yawan tsoron fushin Allah da azabar Allah, shi ya haifar musu tsoron Allah ɗin a zukatansu. Kullum suna cikin tsoron Allah mala'iku, kullum suna cikin tsoron Allah. To su mala'ikun karan kansu in ji Allah, Allah ce wa man yaqul minhum, cikin mala'ikun duk wanda ya kuskura ya buɗe baki ya furta ya ce wa mutane inni ilahun, cewa ni mala'ika wane, ni kaina Allah ne a bauta mun, min dunillahi a bar Allah. Ko da mala'ika zai faɗi wannan, zai kuskure ya faɗi wannan in ji Allah. Duk da cewa ga su masu biyayya ne ga Allah da ɗa'a wa Allah kuma suna ceto, duk da haka Allah ya ce da wani zai kuskura cikin mala'iku ya zo ya gaya wa mutane wai shi Allah ne a bauta masa, a bi shi, a mai ɗa'a da biyayya, min dunillahi a bar shi, a bar Allah. Allah ce to shi kanshi wannan mala'ikan fadhalika najzihi jahannama, shi kanshi wannan mala'ikan sai mun jefa shi a wutan jahannama in ji Allah, sai mun ƙona shi a wutan jahannama. Kadhalika najzi zalimin, haka muke sakanta wa dukkan azzalimai masu mutuwa akan shirka, su kira a yi bauta musu, da masu bauta musu ɗin da waɗanda suka yi kiranye a bauta musu ɗin, dukkansu azzalimai ne. Domin wanda ya mutu akan shirka da kafurci to ya tabbata ya zalunci kanshi, domin hujja ta zo masa tun kafin ya mutu, an aiko masa annabi, an saukar mai da alkur'ani, gashi nan kullum ana bayani me mutum yake so kuma bayan wannan. Duk wanda kaga ya kafurce ya zalunci kansa ne. To wannan ayan ita ce da nake son unjona. To tunda Allah ya nuna cewa shi ne kaɗai ya cancanta a bauta masa, sai Allah ya kawo dalilai ma masu shirka da shi, masu bijirewa Allah ɗin, masu kafurce masa, masu ja da Allah ɗin. Sai ce awalam yarau, su waɗannan kafiran ba su karanta ba ne, ba su yi research ba ne, ba su yi bincike ba ne, cewa annas samawati, cewa sammai bakwai ɗin nan da muke gani, wal arda da ƙasai bakwai, kana ta rataƙan. Allah ce da dukkansu a manne suke, a liƙe suke kaman gom, yanda za abu zai liƙe ya manne haka. Allah ya ce ni na zo na ɗaye sama, na ɗaye su, na ɗaye su, na raba su, na mai da sammai daban, ƙasai daban, amma da a manne suke. Ina fata an gane, yanda za ka ga abu da gam ya manne haka, ka zo ka ɗaye shi ka raba shi, haka sammai bakwai da ƙasai bakwai da suke, dukkansu a mammanne ne, a haɗe ne, in ji Allah suke. Sammai da ƙasai kenan. Fafataqnahuma, na zo na buɗe su, na raba su, in ji Allah, na ɗaye sammai daga ƙasai gaba ɗaya, na sanya waɗancan daban, waɗannan daban. Ɗaya kenan. Wa ya isa yayi wannan? To na cancanta a bauta mun kuwa. Sannan na biyu, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, duk wani abu rayayye da kuke gani, in ji Allah, sai na sanya shi daga ruwa ne yake rayuwa. Duk wani abin da ka sani living thing ba zai taɓa rayuwa ba sai da ruwa, in ji Allah. So ruwa shine jigon rayuwan dukkan wani abu da ka sani, yana buƙatar ruwa. Tsirrai ne, mutum ne, dabbobi ne, duk wata halitta da ka sani, in ji Allah, in dai tana raye, to Allah ya ce mun sa ruwa ya zamanto shine jigon rayuwanta, shine ginshiƙin rayuwanta. Malamai suna cewa da inda yunwa zai kashe jama'a, to za ka ga na farko ƙishin ruwa ne yake kashe mutane kafin rashin abinci ya zo ya galabaitar da mutum. Yanzu aka ga duk azumin da kake, yanda kake jin azumi na damunka, na damunka ka galabaita, za ka ji ba abin da kake tunawa sai me? Wanda da in ka sa mai shanyi sai ka ji za ka iya ɗorewa.
Za ka iya ɗora ruwa ake fara tunani, shi ake fara tunawa. Duk wani abu ka je ka duba, bishiyoyi ne, fulawa ne, ciyayi ne, da an zubo ruwan sama sai kaga suna rayuwa kawai, suna germinating, suna rayuwa, suna tsirowa. Duk ruwa. An yi wani zamanin da kwanaki can, wannan ɓangaren likitoci kenan, aka bullo da wani abu wai yaro kar a bashi ruwan sha. Yaro kar a bashi ruwan sha, jariri idan aka haife shi, ayi wannan waɗansu 'yan shekaru kwanaki, wai a bar shi a nono kawai sai bayan wata 6 ko? Sai bayan na? Wata 6 an yi wannan zamani. Har yanzu ana yi? Yawa, a daina ɗiga mai ruwa yana sha. To waɗansu malamai sun yi research na musulunci, suka ga abin da zai ba wa yaro sinadarin haihuwa idan ya girma a cikin semen, mani ɗin shi, wanda zai ‘ya'yan haihuwa wanda za su riƙa abin nan, ta ruwa ake samun su ɗin. Idan aka hana shi shan wannan ruwan, to zai zamanto waɗannan ƙwayoyukan da za a samu a cikin ruwan maniyi ɗin shi idan ya girma ya riƙa haihuwa, za a yi lacking ɗinsu, za a rasa su. A research inda malamai na musulunci suka based on wannan ayan, domin aka ce duk wani abu rayayye mun sa jigo rayuwarsa ya dogara ne akan ruwa, ya dogara ne akan ruwa. Ina fata an gane ko? To saboda haka in yaro ya sha nono, a zuba mai ruwa ya sha kuma ya sha nono. Shekarun da aka yi a can baya duk an yi su da dauri ma ake sha, wani abu dauri. Ina jin asalin mutane in ba na gari ba, matasan kwana-kwanan nan, 'yan Indomi da bobo, 'yan shan bobo, ina fata an gane, yawanci ba su san dauri ba. Tun kana ƙarami za a riƙa haɗa ma itatuwa, itatuwa, combination na itatuwa da a wani ɗan tukunya haka na ƙasa ƙarami, kullum yana jikin murhu. Ana ɗuma shi haka, tana shan abu na a sa ma shi, da kayi tumbuɗi a gan shi baƙi-baƙi, ke wannan ya sha dauri kenan. Ina fata an gane ko? To za ka ga da ruwan a ɗan sa ruwa mai ɗan ɗumi a ɗan ba yaro ɗan kaɗan ya sha haka. Allahu alam, wannan malamai ne based on wannan ayan suke cewa wataƙila da aka ga rage population ɗin bai an ƙi a karɓa, to bari a yi shi right from the beginning. Allahu a'lam. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Wai wannan bai isa ku yi imani da ni ba, in ji Allah, ko a nan aka tsaya? Ruwa ya zamanto jigon rayuwar duk wani abu a duniya. Eh? To ga wani ƙari kuma, waja'alna fil ardi, ita ƙasan nan da muka shimfiɗa muku ita, in ji Allah, sai muka sanya ita ƙasar ga ta nan daskararriya, ba mu yi ta kaman zallan taɓo laka ba, yadda kana takawa ƙafanka ya nutse har gwiwa, da ƙyar ka zare. To ta ya za a yi a hau mota? Ba kwa gani mota in ta bi hanyar ƙauye lokacin da an riƙa turi na bala'i kenan ta kafe, sai an kawo wata ta jata, a yi ta sa katako, a yi ta sa duwatsu ma malam, da ƙyar mota ta fita. To inda duk duniyar ƙasan haka Allah ya mana ita wannan taɓon ne, ta ya za a yi keke ya tafi, kai ma ka tafi ka ji daɗi? Balle a hau mota har ana tsere da boris ta da ƙura a waje. Ta ya za a yayu? Da an yi shi kaman toka, yadda za a tara garin siminti ana tafiya da kataka ƙura, ta ya za a yi a ji rayuwan, daɗin rayuwan? Sai Allah ya ƙasan sandararriya, amma kuma yadda in an sara ta aka yi shuka za ta karɓi shuka. Ana ta walwala a yi gini, a sare ƙasan, a cakuɗa laka, a yi bulo, a yi tubali, a yi gini yadda ake so, a tona rijiya yadda ake so. Ba mai cewa ya yi zurfi da yawa. A'a, a yi ta tono sai an samu ruwa kawai, sai an samu biyan buƙata. Manoma su je su sare ta, su jujjuya, a fidda kunya na shinkafa, na timatir, kwami ne, su menene, na albasa, na menene, a fidda kuma na doya. Ƙasan ga ta nan yadda ɗan adam ya ga dama haka yake sarrafa ta. Sannan waje an fil ardi rawasiya, ita ƙasan ma da yake akan ruwa take, ƙasa akan ruwa yake. Sai Allah ya ce waje Allah fiha rawasiya. Rawasiya su ne manya-manyan duwatsun nan, mountains da muke gani. Allah ya ce da kuke gani na sa su, su suke danne ƙasan su hana ƙasar motsi, su hana ƙasar motsi. Yanda ka san Ka sa ƙwarya a kan ruwa, cikin ruwa, yadda ƙwarya yake tafiya na jujjuyawa, da babu duwatsun nan suka kafe ƙasa, to da haka ƙasan za ta riƙa jujjuyawa a kan ruwa, domin a kan ruwa take. Duk inda ka tona ruwa za ka samu a ƙasa, to ita kanta ma ƙasan a kan ruwa take. Malamai suna cewa lokacin da muka ɗan karanta a geography, sun ce 1 over 5 ɗin duniya gaba ɗaya, 1 over 5 ne kawai a bushe, amma 4 over 5 ɗin duka ruwa ne. 4 over 5 duka oceans ne, ruwa ne da ka gan shi Atlantic Ocean ne specific, in ka gan shi iya iyawanka, inda 'yan adam suke rayuwa, doron da 'yan adam ɗin suke rayuwa, inda yake a bushen shine 1 over 5. Sauran duk ruwa ne a zagaye. Sannan a ƙasan ma ruwa ne, domin kana tona rijiya wani gu 6 feet kawai za ka ga ruwa ya ƙuƙullo kawai yana abin nan. Ka duba map ɗin, ka duba map, duk inda yake zagaye da duniyan da tsakani inda yake bulu bulu duk ruwa ne, duk tekuna ne. Daga manya na duniya sai ƙanana, sai rafuka, sai menene. Inda 'yan adam suke ɗin ɗan tsibiri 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 a bubbushe a bubbushe ɗin. Da Allah zai ce ruwan ya haɗe gaba ɗaya, da rana ɗaya 'yan adam sun tafi. Eh? Da 'yan adam sun tafi. Allah Maɗaukakin sarki ce, me yasa muka sanya manya-manyan duwatsun nan? Allah ce an tami da bihim, domin kar ƙasan ta riƙa jujjuya, tana jujjuya da mutane. Su ne kaman ƙusa da aka kafe ƙasan, aka turke ƙasan yadda za mu iya rayuwa a kanta. Bayan wannan Allah ya ce waja'alna fiha fijajan subulan, sai muka tsatsaga hanyoyi, in ji Allah, a doron ƙasan. Manya-manyan hanyoyi ga sunan, an yi dualizing ɗin manyan hanyoyi ga sunan irin na kwalta, ga hanyoyi na daji, ga inda 'yan adam suke bi, ga inda dabbobi suke bi, road, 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 road ga sunan, labi labi ga sunan, ga hanyoyi a tsage. Abun mamaki, duk yadda kake ganin 'yar hanyar nan siririya da kake ganinta inda jama'a suke bi hanya a ƙauye, wallahi da za ka hau jirgin sama bai dai ɓace cikin gajimare ba, duk inda ka kalla a ƙasa ka hango hanya, ita hanya ba ta ɓuya, hanya ba ta ɓuya. To hanyoyin gasu wannan ta yi nan a tsatsage, amma ɗan adam ya san hanyar da zai kama da zai kai shi har garinsu, har gidan shi. Ya sake wannan, ya sake wancan, ya sake wannan, ya sake wancan, ya ga wata ta hau kan nashi ɗin junction kenan, ya batta, ya tsallake, ya bi nashi har ƙofar gidan shi. Hanyoyin nan za su guiding nashi. Wani kuma ya sake naka, ya riƙe nashi, ya kai shi har ƙofar gida. A bi manyan hanyoyin nan, kana bi, kana bi, yanzu wani ya bulla da kai Kamaru, waɗannan manya-manyan hanyoyin. Wani ya bulla da kai Kano, ka san nan hanyar Kano. Ai kana samu wata hanya ta yaka kwaltan ne, wata ta yaka kace a'a ga ta Kano nan mu je kawai. Eh? Ka shiga wani round about, ka je wani junction, ka san duk yanda za ka naɗo, ka naɗo, ka naɗo dai, oho dai, sai ka fita na Kano nan. Ka shiga cikin Kano ga hanyoyi sama da ƙasa da ina ne da ƙarƙashin ƙasa, amma ka san wanda zai kai ka har ƙofan gida, ka sake sauran duka. Shi yasa Allah ya ce waja'alna fiha, sannan a doron ƙasan kuma muka sanya muku fijajan subulan, muka tsatsaga muku hanyoyi, la'allahum yahtaduna, domin hanyoyin ɗin nan su yi guiding naku, su muku jagoranci zuwa har inda za ku je ku biya bukatunku. Yanzu masu zuwa ɗauko kaya Lagos kasuwanci, ko su je Kotono, ko su je Nijar, waɗannan hanyoyin su za su bi suna guiding nasu har inda za su je su ɗauko kaya su shigo Najeriya. Allah ce na yi wannan duka don ku ji daɗin rayuwar ne a doron ƙasa. Akwai Allahn da ya muku wannan? Akwai? Tunda babu, bai cancanta a bauta mai ba. Wannan da ya mana wannan tagomashin shi ya cancanta a bauta masa. Sannan wannan aikin da ya mana kaɗan a doron ƙasa kenan, mu koma sama. Waja'alna sama'a saqafan mahfuzan. Allah ce sai na sanya muku kuma sama a ta sama da ku, sai ta zamanto ita saman ita ce kamar rufi na ƙasa, kamar rufi na ƙasa. Yanda za ka gina ɗaki nan ka yi ƙasa, an yi tiling, an gyara shi da kyau, shine ƙasa da muke taka. Sannan sama kuma shine rufi. Sai Allah ya sanya mana sama ta zamanto ita ce kamar rufi namu.
Mu kalle ta, mu kalli taurari, mu kalli wata, mu kalli abun nan da makamantansu. Yanzu wannan masallacin, in ka kalli sama ɗin shi, ba ka ganin taurarin masallacin? Ba a ganin taurarin shi? Ga su nan, wani ya mutu nan a sa a mai da wani, bai ɗan gyara wannan ba. To haka Allah Maɗaukaki ya sa na abun nan taurari suka zamanto zinatan lissama, zina, ado da ƙawa ma malam. Lokacin da ake farin wata a ƙauye ɗin nan, a fito ana ta hira, a kwanta ana ta kallon taurari a sama, wata iska tana ta kaɗawa ma malam, musamman lokacin da aka fara ɗan girbi girbin nan, damina ba ta gama tafiya ba ɗin nan. He ka ji weather daɗi ma malam, ciyawa ɗan ɗanya ɗanya, ita ba ta fara bushewa ba, kuma ruwa ya ɗan fara ɗan janyewa. Duka Allah ya ƙawata mana saman. Mun san kuma abin da muke samu, saƙafan, rufi, mahfuzan, Allah ya kiyaye saman, duka ya kiyaye su. Saman bata taɓa rikitowa ba, wani yanki na saman bai taɓa rikitowa ba, wani ɗan tauraro bai taɓa samun abun nan matsala ya rikito ya faɗa a duniyan nan. Yan taurarin nan da muke gani can, wani da ƙyar, wani da ƙyar in ka kalla ka gan shi, to wani ya fi duniyan nan sau miliyan 1. Yan taurarin nan da ake gani su, nisan su ne ya kai nisa, shi yasa muke hango su haka. Da ɗaya zai tumɓuko ya faɗa, ga su nan ɗaruruwa dubbai a doron ƙasa, amma ɗaya bai taɓa rikitowa ba. Mu kuma nan wata kana za ka ji fanka ta rikito, a ce alhamdulillah da yake ba mutane ma, ba yara. Ka gani? Ai kaga wani go ya rikito ma mala, wani silin ya rikito, ya sari ne ya cinye, ashe ya cinye katakon ta ciki. To Allah ya ce muka halicci sama, muka ƙawata ta, halitta ta inganci ma malam, nagartaccen ƙira muka yi wa sama. Muka kare saman kuma yanda ba za ta taɓa rikitowa akan jama'a ba, ko ta rikito akan mutane. Muka kare ta. Wahum an ayatiha, amma duk da haka wai kafirai game da waɗannan ayoyin da suke cikin sammai da ƙasai ɗin nan, wai mu'riduna, kau da kai suke, ba sa la'akari da cewa wanda ya wannan ya cancanta a bauta mai. Kullum sai ƙara kafirce masa ma ake yi, kullum sai ƙara kafirce masa ake yi. Sannan banda wannan kuma, wa huwa allazi khalaqa al-laila. Allah ce ni Allahn da nike cewa ni na cancanta ku bautata mun banda wani, ni ne na halitta muku dare. Kowa ya san abin da ake samu a dare: kwanciyan hankali, hutu, bacci, zama a gida, komawa gida. Ka je ka yi fafutuka da rana, ka yi nemi na rayuwa, ka buga nan, ka buga nan. Kowa in dare ya yi, wallahi za ka ga ya dawo gidan shi. Ba ɗan adam mai hankali ma ba, a'a, hatta dabba Allah ya sanya mata a ƙwaƙwalwanta automatically in yamma ta yi za ta koma. Maciji za ka ga duk inda ya je zai koma raminsa. Duk wani naman daji in dare ya yi zai koma inda ya saba komawa ya kwanta. Tsuntsaye za su koma shekansu. In kana ƙauye, ku riƙa duba kajin gida, ko da ke duk na agric aka ma sani. Na gida idan suka je kiwo, ina jin kazan gida tun ƙarfe 5 shi ma yake shiga akulkinsa, ya fi kowa riga kowa dawa ya yi bacci. In ba akulkin, akwai 'yan bishiyoyi a bayan gida haka, za ka ga sun hau gaba ɗaya sun kwanta. Har in yaro ya bacci a ce a yau ne ya riga kaza ma bacci, saboda ita da wuri take kwanciya. Dabba da za ka bar su a daji, baka koro su gida su dawo ba in kana kiwo, wallahi yamma tana yi za su kamo hanya da kansu su dawo gida, su bi labi. Duk wani abin da kare zai dawo gida, duk wani abu, aljanu ne kawai masu fita a wannan lokaci. Su kuma duhu suke so, su duhu suke so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kame yara lokacin magariba, lokacin da rana ta faɗi, magariba ta fara ɗin nan, lokacin ne dandazon aljanu suke fitowa, su kuma za su yi rayuwansu, za su yi rayuwansu. Yanda in gari ya waye za ka ji ana fitowa, yan keke napep ne, a yan acaɓa ne, mene yuyuyu, za a fita kasuwa kawai, yan bus, yan kawo kawo, yan ina ne, yanda ake fitowa nan yuyu ɗin nan, to haka aljanu suke fitowa idan duhu ya fara yi. To duk wanda ya karo da wani yaron ka ya bige shi kawai. To shine manzo Allah ce a riƙa kare yara, ana saka yi su a gida a wannan lokacin.
Sannan bugu da ƙari kuma wannan hara ni na halitta muku yini. Yini shine Allah ya ce waja'alna nahara ma'ashan, na sanya muku yini lokacin rayuwa, neman abun rayuwa, neman kayan masarufi. Manomi da rana yake zuwa noma, mai kiwo da rana yake zuwa kiwo, mai sana'a, mai shago, mai kira, duk wani mai sana'a da ka sani na hada-hadan abubuwa, in dai ba ɓarawo ba, to galiban za ka samu menene da rana ake yi. To an je an gaji, an gaji, an gaji, sai Allah ya zo ya lulluɓe yinin kuma ya kawo dare sai a kwanta. Waje annan laila libasan, sai ya ce waje anna naumakum subatan, na sanya baccinku na dare lokacin hutawan jikunanku ne. Shi yasa da ka zo gaida mutum, ina kwana, lafiya, ina gajiya, ce ta tafi, ba gajiya kawai, ba gajiya, ta tafi. Sannan wa shamsa, ita gundarin ranan ma ni na halitta muku shi, saboda an sa abin da ake samu vitamin D, rana ka yi shanya ta busar da shi. Akwai waɗansu tsirrai da waɗansu abubuwa duk suna amfanuwa ne da hasken rana da zafin ranan. Sannan walƙamara, wata shi ma gundarin shi wata mai fitowa da daddaren nan, shi ma Allah ce ni na halicce shi, shi ma yana da amfaninsa in ya fito. Shin akwai wanda ya isa cikin gumakan nan ko ababen da ake bautawa koma bayan Allah nan, akwai wanda ya isa ya kawo mana dare yau in Allah ya riƙe darensa? Akwai wanda ya isa ya kawo yini yau idan Allah ya bar mu a cikin duhu? A ƙarshen suratul Qasas mai Allah ya ce? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya'in afala tubsirun afala tasma'un. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, yau idan ni Allah Maɗaukakin sarki na barku, in ja'ala alaikumul laila, na barku a cikin duhun dare sarmadan har abada, sarmadan continuously har abada, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama, in na wayar da garin na barku a duhun, akwai wani Allah ko wanda kuke takama da shi ko kuke tutiya da shi ko kuke bugun ƙirji da shi wanda ya isa ya wayar muku da garin ya kawo yini? Akwai? Babu. Ya sake tambaya, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghairu Allahi ya'tikum bilailin afala tubsirun. Ka ga musu ya Muhammad, idan na barku da rana irin lokacin azahar ko 12 ɗin nan kuna kasuwa, na riƙe yinin haka har abada, na ƙi kawo daren, na ƙi kawo daren har abada, na barku a haka, akwai wani Allahn da kuke takama da shi ko wani abin bauta ko wani mutum da kuke tutiya da shi, kuke alfahari da shi, kuke takama da shi, kuke bugun ƙirji da shi, wanda ya isa ya kawo daren? Babu, in ji Allah, ni kaɗai na yi. Sai Allah ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce yana daga cikin rahamata da nake muku da tausayawa ta a gare ku, na sanya muku yini lokacin neman abinci, dare kuma lokacin bacci da hutu. Wannan yana daga cikin rahamata, in ji Allah. Na muku haka ne da allakum tashkurun, ko don za ku gode mun. Godiyan ita ce ku kaɗaita ni a wajen bauta. Abinda na ce a yi a yi, abin da na ce a bari a bari, shi ne fa ibadan. Allah ya ce kar a yi, mun ba mu yi ba, ya ce mu yi mun yi, kwata-kwata ibadan kenan, abu biyu ne. Na'am, sai Allah ya ce kullun, dukkan watan da ranan, fi falakin, suna tafiya na on rail yanda Allah ya programming ɗinsu. In sun fito, rana ta fito, ta san rail ɗin da za ta hau, tana tafiya a kai, tana ba ta taɓa gocewa har ta je inda Allah ya ƙaddara mata ta faɗa. Yadda jirgin ƙasa idan ka sake shi akan rail, wannan ƙarfe biyun, ƙarafuna guda biyun, a kansu yake rolling ya tafi straight. Ran da ya goce mai zai faru? Accident. Sai ka ji an yi mutuwa, karago kaza, mutum kaza. To Allah ya ce to rana na yi programming ɗinsu suna tafiya accordingly.
Kan tsari da rail da hanyar da na ajiye su, tun da aka halicce su har yau ba wanda ya goce, ba ɗayansu da ya goce. Ballantana a ce yau rana ta rikito ta sake hanya. Ana cewa jirgi ya sake hanya, mota ta sake hanya, ta shiga shoulder, ta sake shoulder ma ta yi daji. Ina fata an gane, komai za ka ji ya sake hanya. Amma wannan da yake sun'ullah alladhi atqana kulla shay'in, halitta ne na Allah, tsari ne na Allah wanda ya fi na kowa, babu wanda ya taɓa sake hanya, in ji Allah. Rana in ta fito ta bi hanyanta ta fada inda Allah ya ce ta fada. Wata ma in ya fito yana tafiya har ya fada inda aka ce ya fada, babu wanda ya taba goce hanya. Kullun fi falakin yasbahun, kowa yana tafiya akan tsari, akan rail da Allah ya ajiye shi. Wannan bai cancanta a bauta mun ba, wanda ya wannan bai cancanta a bauta mai ba. Eh, ga wani kuma.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Na'am. To Allah dai ya kawo waɗannan ayoyin duka da hujjoji kaɗan da za su nuna shin Allah nan da ya irin waɗannan abubuwan, da Allah nakun da bai yi ko ɗaya daga cikinsu ba ya gaza, wani Allah ya dace ku sake ku riƙe? Wane ne ya dace ku riƙe? Wane ne ya dace ku bautatawa? Ina jin mutum da ya tona ma bohol a gida, kullum kana samun ruwan sha cikin sauƙi, ya raba ka da water board, ko ba haka ba? Ya kawo panels na abin nan solar, ya haɗa maka wuta 24 hours, komai yana ɗauka da fankoki da AC a gida, ya raba ka da me? Na? Mun shiru kar a yanka mu. Ina fata an gane ko? Don Allah, wa ya dace ka riƙa zuwa kana godewa kullum, kana sa shi addu'a? Za ka manta da wannan mutumin? To Allah ya mana wata, ya mana rana, ya mana haske, ya kawo dare, ya saukar da ruwa muna sha, mu yi wanki, mu wanke, ya tsirar da mana komai. Amma wai he kaga an sake wanda ya yi wannan, sai a je jikin gunki. Tun ran da aka kafa shi yana kallon nan haka, bai taba motsa ba, nan ɗin yake kallo, direction ɗin, bai san ma ya juya ta nan ba. Amma ya kaga an riƙe shi. Shin an yi wa Allah adalci? Me opposite ɗin adalci? Zalunci. Shi yasa Allah ce inna shirka la zulmun azim. In kana neman zalunci mafi girma shine ka haɗa Allah da wani, ya maka abu ka gudu, ka yi butulci, ka juya mai, ka je ka riƙe wani. To anan Allah yana magana da kafurai ne, yana musu rejoinder, raddi yake musu. Su suna plotting, suna makirce-makirce, suna kulle-kulle, suna meeting ya za a yi a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, A kashe manzon Allah, a bullo nan a gama da shi kai, a yi eliminating nashi. A'a, idan wani yaƙi ya zo za a tafi yaƙi, kullum kunnensu ya Muhammadu ya dawo kuwa ko an gama da shi? Kullum kafirai da munafukai kunnensu yana kan musulmi da suka tafi jihadi. Ya ta kaya ne? Muhammadu ya dawo da rai? Kai, Allah sai ce musu kai, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ina waɗanda suke so su ga wai annabi ya mutu ko ya bar duniyan nan, idan ya mutu musulunci ya mutu kenan, musulunci ya tsaya shi kenan, rigima ta ƙare, duniya za ta zauna lafiya don annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ya Muhammadu, ku sani babu wani mutum wanda ya gabace ga da muka sanya shi dawwamamme ne da baya mutuwa. Duk wanda suka gabace ka sun mutu. Ba ɗan adam da ya zo duniyan nan da Allah ya sanya masa menene rayuwa permanently ba tare da mutuwa ba, babu shi. So afa in mitta, in kai ka mutu ɗin yanda suke buri suke fata, a humul khalidun, fahumul su za su dawwama ne? Za su dawwama? Ha, su ma masu mutuwan ne. Ai duk mai rai kan yana dakon me a kan shi? Yana dakon mutuwa. In dai an haife ka kana numfashi, to ba abin da kake jira sai ranar mutuwanka. Ranar mutuwan kuma shine ranar da numfashin zai tsaya. To wai in mutum yana murna ya ƙosa ka mutu, ka mutu, ka mutu, wai shi ɗin in ka mutun zai dawwama ne? In ji Allah. Allah ce kullu nafsin, duk wani mai rai mai numfasawa, za'iqatul mauti, sai ya ɗanɗani test ɗin mutuwa, in ji Allah. Sai ya ɗanɗani mutuwa. A cikin suratu Ali Imran, suratu Ali Imran ko Nisa ne, Ali Imran ne, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Shi mu annabi Muhammadu fa, Muhammadun nan da kuke ganin shi, in ji Allah, ba kowa ba ne, ba wata halitta bace ta daban, illa rasulun. Bambancin shi da kuɗin nan, shi manzo ne kawai. Shi manzo ne, shine bambancin ku da shi. Shi yana menene? Karɓar revelation, yana karɓar wahayi daga wajen Allah, ana masa wahayi. Wannan shine bambanci. Amma yanda ake haifan kowane ɗan adam, haka aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har an san tarihin haihuwansa ko ba a sani ba? Har an san mahaifiyarsa lokacin da take ɗauke da cikin shi. An sani, an san mahaifin shi Abdullahi ya rasu kafin a haifi manzon Allah da shekara nawa? Da wata 6. Da wata 6 ya rasu. Mahaifiyarta ta rasu annabi yana ɗan shekara 6. Duk inda ka je, duk inda ake ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har a wajen maulidi za a karanta maka ranan haihuwansa da mahaifiyarsa, da lokacin da mahaifinsa ya mutu yana ba kafin a haife shi, da lokacin da mahaifiyar ta rasu yana maraya ɗan shekara 6. Duk an san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma iyayen shi sun rasu yanda iyayen kowa suke menene suke rasuwa, kuma an binne su. Shi ma annabin ya rayu yanda kowane ɗan adam yake da yatsu 6, da ido 2, da ƙafa 2, da kunne 2, komai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai Allah ya bashi wata falala da yake shi zaɓaɓɓe ne na Allah. Yawwa, shi baya abubuwa da waɗanda ba annabawa suke yi ba. Allah ya tsare dukkan wani annabi da manzo. Allah ya bashi wannan falalan, ya bashi mu'ujiza, amma da izinin Allah. Ita mu'ujiza ɗin take zuwa ba manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Ya yi aure yadda kowa yake aure, ya biya sadaki yadda kowa yake biya. Galiban abokanansa da aminansa na kudda kuddinsa ‘ya'yansa ya aura. Abubakar Siddiq shine mafi abokin manzo Allah na kudda kudda shi, izhuma fil ghari thaniya ithnaini ko izhuma fil ghari, wanda ke shine third friend ɗinsa. Me yayi? Ya auri ‘yarsa na Aisha, ya auri ‘yarsa na Aisha. Sannan Sayyidina Umar kud da kud suke da manzo Allah. Duk inda ka ga manzo Allah zaka ga Sayyidina Umar da Abubakar, Sayyidina Abubakar da Umar. Ra'aitu Rasulullah ma Abubakar wa Umar, ja'a Rasulullah ma Abubakar da Umar, kharaja Rasulullah ma Abubakar wa Umar. Manzo Allah ya shigo tare da Abubakar da Umar, sun fita tare da Abubakar da Umar. Na hango manzo Allah tare da Abubakar da Umar. Sai ya auri ‘yar Umar kuma Hafsa, ya auri ‘yar Umar Hafsa. Su ne tight friends ɗin shi. Sannan na hudunsu, na ukunsu shine Sayyidina Uthman, khalifa na uku. Manzo Allah sai ya auren masa ƴaƴansa guda biyu, Ruqayya da ɗaya ta rasu ya auren masa Ummu Kulthum. Sannan sai Sayyidina Ali, khalifa na huɗu, shi kuma ɗan su kuma ƴaƴan uba ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidina Abu dan mahaifin manzo Allah Abdullahi da Abu Talib wa da ƙani ne mahaifin manzo Allah da na abin nan da na Sayyidina Ali. To su Abu Talib din Allah ya yi shi mutum ne mai ƴaƴa da yawa, polygamous, mai ƴaƴa da yawa. Sannan kuma ba abin hannu, ba abin hannu. Sai manzo Allah sallallahu su family dangi suka yi meeting, suka ce ya kamata mu rage wa baffa ƴaƴa da yake riƙe da su, kowa ya ɗau wanda zai iya a rage wa baffa. Manzo Allah ya ɗauki Sayyidina Ali ya riƙe shi a hannun shi, a hannun manzo Allah ya girma, kuma ɗan ‘ya'yan uba ne, kuma ya auren masa da ‘yarsa kuma. Kaga ai mu ba zai yi a nan ba, sai ya zama to sabon magana. Ko tight friend yanda kuke abokanai amintattu da ba kwa rabuwa, da ‘yarka ga ɗayansu ya auri ‘yar ɗaya, sai dai ta riƙa ce mai baba, uncle, uncle. A gani? Sai a hana wannan bariyan kawai, a sa wata bariya. Ya ce, ah, ai wannan ‘yata ce, ‘yata ce, ka aure ta mana. Kai, babana ne fa wallahi. To tuntune a nuna musu su riƙa gaya maka uncle don kar ka tashi ka motsa nan gaba. Ina fata an gane ko. Daga nan ya sa bariya, uncle kawai, ku riƙa ce mai baba, ku riƙa ce mai baba. To ina wanda kake uba ɗaya kuma yan baffanni ne? In ku yan baffanni ne, wannan ɗan ƙanin babanka ne, ya zai riƙa kiranka yaya ai? To kuma ka cire ya ka bashi, sai a ce a'a, aini wannan ƴata ce, shi ma ya riƙa gani ai kaman ƴata ce. To haka manzon Allah ya rayu da waɗannan sahabai masu albarka, haka ya rayu da su, inji manzon Allah. Ina fa inji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya rayu da su very tight, very tight. To afa in mitta, wai in ka mutu ya Muhammad, afahumul khalidun, za su dawwama? Wanda mutuwa tana kan shi fa yana da kwanta, wai yana dariyan wani ya mutu. Akwai wani proverb na Fulani da suke cewa don diɗo jalta gettirɗo. Kuma mai ta unji? A? Don diɗo jalta gettirɗo. Kasan suna ɗaukan nono matan Fulani. To sai dukkansu suna ɗauke da nono a korensu, sun irin loda shi ɗin na ɗaya ta yi tuntuɓe ta faɗi, nata ya zube, ƙwaren ya fashe, sai sauran suna mata dariya. Shine proverb ɗin yake cewa mai ɗauke da kaya baya dariya wanda ya ɓarin nashi, ko ba haka ba? Domin shi ma abun yana kan shi. To wanda yake ɗauke da mutuwa baya dariya, san zai mutu, baya dariya wai don wani ya mutu kana murna. Wataƙila sai ka gama murnan da safe a ji kai ma ka tafi. To ai suna murna, sun zaƙu, sun ƙosa su ji annabi ya mutu, saboda a huta, a huta da ganin shi. Shine Allah ya ce to wai afa in mitta, in ka mutu din ya Muhammad, afahumul khaliduna, su za su dawwama ne? Allah ce kullu nafsin, bari in gaya muku, duk wani mai rai da yake ɗauke da rai a gangan jikinsa, za'iqatul mauti, shi ma sai ya ɗanɗani mutuwa, sai ya ɗanɗani mutuwa.
Wataƙila ya fi kama da cikawa kyakkyawa, kai sai da ka ci kwakwa kai figigi ka fita yanayin kama ka mutu ɗin. Wataƙila wanda kake murnan ya mutu ma ya fi ka kyakkyawar mutuwa ma a cikin rufin asiri. Allah ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan. Sannan Allah ce ni nike jarrabanku da duk wani sharri da ke samunku, duk wani alkhairi da yake samunku. Allah ce ni nike jarrabarku da wannan. Kar ku liƙa ma wani. Alheri ya same ka, daga Allah ne. Wani sharri ya same ka, rashin jin daɗi, karaya, kaza kaza, ku yi referring ɗin shi zuwa ga Allah. Kada ka nemi wani. In alheri ya same ka, aji ka shuru kaman baka duniya. Idan wani ɗan sharri ko jarabawa na Allah ya same ka, aji ka ka cika duniyan nan da zage-zage da raki, kana buɗe mutane ka gawa za ka liƙa ma wannan abun, waye sababi, waye wani ne. Mai Allah ya ce? Lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri sabirin. Magani na jarabawar Allah, haƙuri kawai. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi, gawa za su yi referring ɗinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai referring ɗin duk abin da ya same ka zuwa ga Allah kawai, musamman ma musiba da fitina, in ji Allah, kai referring ɗinta zuwa ga Allah. Ula'ika alaihim salawatun min Allah wa rahma. Waɗanda suke referring abin da ya same su zuwa ga Allah, waɗannan akwai waɗansu darajoji da ɗaukaka da Allah zai musu a gobe kiyama. Wa rahama, akwai rahama. Wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan su ne kan tafarki madaidaici na shari'a, inda komai naka ka riƙa referring ɗin shi zuwa ga Allah. Ɗan adam bai isa ya hana ka abin da Allah ya tura naka ne, wallahi bai isa ba. Haka nan bai isa abin da Allah ya baka ya je ya fisgo shi a wajen Allah ya baka ba, babu kawai, babu shi. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun li yusibaka. Abun da ya same ka dama can ba zai kuskure ka ba, abun da ya kuskure ka bai same ka dama can ba zai same ka ba. Haka Allah ya rubuta ya zartar kawai. Ina fata an gane. In abu ya same ka, garzaya ka koma ga Allah, ka zauna na 'yan kwanaki, ka binciki kanka, wataƙila akwai inda ka taɓa Allah shi yasa ya rama ya kamo ka. To ka zauna ka daidaita kanka, kai ta istighfari, ka seta kanka. Wallahi ko kai kaɗai kake seta kanka tsakaninka da Allah, sai ka ga rayuwarka daban ne da ta jama'a. To ballantana a ce al'umma duka su haɗu, sai sun ga rayuwansu da ƙasansu da arzikinsu da wajen nomansu da komai ɗinsu sai ya canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nablukum, zan jarrabe ku bi sharri, da sharri, wal khairi, da alkhairi, fitnatan, jarabawa mai tsananin gaske, jaraba mai tsananin gaske. Amma wa ilaina turja'un, sai ku mutu ku damun unga kuma wanda ya ci wannan jarabawar ta jarabawa. Wanda na jarrabe shi da alkhairi yayi kuɗi yayi kuɗi, sai kaga wani ya shiga shashanci kuma, ya shiga shashanci, ya shiga iskanci kala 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 kala. Kawai yanzu kawai yana ji kawai shi kuɗi ne, zai taɓa kowa kawai, zai take kowa, zai take nan, zai bige wannan, zai kaza kaza, zai hayarin ɗin ‘yan daba kawai in ka taɓa shi. In ka wanda kuma aka jarabe shi da rashi ɗin, shi ma a zo a bincike shi ko ya koma sana'an buɗe makabartu da sace transformer a layi. Duka wani baya yadda jaraba Allah ya jarabe shi ya ce ka shi ba zai zauna haka ba wallahi. Rana a tsaka ya kaga ana ta buɗe makabarta, an tone wancan, an tone wancan, an shiga yayin sace yara, kwakule musu ido, yanke gaɓoɓin jiki, kaza kaza. Wanda bai yadda da jaraba wanda Allah ya masa ba ne zai shiga wannan. Shi kuma wanda kawai aka jarrabe shi da alkhairin, shi kuma ya buɗe wani ƙofa na barna a bayan ƙasa kawai. Kalla innal insana la yatagha. Yaushe? An ra'ahu staghada, lokacin da ya ga lalle ya kama ƙasa. Ya zai ce masallacin kunnan fada a cire shi kawai. Ya bincike tsohon gidan gadon su ne da rabon shi ne ya fada a nan tun yana yaro aka cuce shi. Aka cuce shi, ya binciko takardun, ya je gun lauyoyi a canja, Ya je gun 'yan sanda a bada kaza, ya je gun a bada kaza, duk inda ka je an riga an gansu. Sai ku ce mu yi alkunuti, to alkunuti sati ɗaya ka gaji. To an tada masallaci kawai ya zo, dama ya ga wajen is very strategic area da za a buɗe shopping complex haka, ko wani gun gasa nama da hanta da makamantansu. Ya ga wajen dai na business ne. Kuɗi ne ya kawo haka, duk ya irin wannan kuɗi ne ya kawo haka. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya sa mu masu abun nan ɗaukan ƙaddara da mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Tambayoyin biyu ne? Ta. Muna da takaddu guda biyu, amma tambayoyi uku ne a jikinsu. Ta farkon tana ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allahumma amin. Malam, akan tafsir namu akan rana da wata, okay, da kuma sama da ƙasa. Malam, dan Allah tambaya a nan shine, ina mai neman ƙarin ilimi akan kisifewan wata. Like kamar rana ana cewa tana wata rana moon, wata kenan, yana yin rashin lafiya. Ok, eclipse kenan, kisifewar rana ko na wata. Don Allah malam, ina asalin wannan maganan a musulunci, kuma wata addu'a ake yi ake son mutum ya yi idan ya faru wannan? E, babu shakka rana da wata suna kisifewa. Ana kiran shi al-kusuf da kafin ko al-khusuf da kha'un. Menene ma'anan al-khusuf ko al-kusuf? Shine zihabu dau'i ahadihima aw zawaluhu kulliyan. Shine ana cikin yini kawai rana tana haskawa, sai rabin hasken ranan gaba ɗaya ya tafi, ya zamanto hasken ya ragu, an koma duhu-duhu, ba duka ba, da ɗan sauran haske-haske. Shi ma na wata haka shi ne, ko kuma hasken sun ya tafi ma gaba ɗaya kawai. Ana cikin yini kawai ga rana, sai a ga gaba ɗaya hasken ranan Allah ya tafiyar da shi, an koma duhu, kuma ga shi 12 rana ne yanzu. To shine kisifiya. Idan ya faru da daddare ana ce masa khusuf da kha'un, idan ya faru da rana ana kiran shi kusuf. Waɗansu malamai suka ce da kusufi da khusufi dukkan ma'anunsu ɗaya ne, zihabu dau'i ahadihima au ba'dihima, tafiyar da hasken su gaba ɗaya ko kuma dukkan su hasken ya tafi. To wannan yana faruwa da idan ya faru kafin zuwan musulunci, kai har bayan ma zuwan musulunci, a da sai a ce in kaga sun faru, wani babban mutum za a ji labari ya mutu, ko basarake, ko shugaban ƙasa, ko wani babban mutum hamshakin mai kuɗi, ko wani shahararren mutum a duniya dai zai mutu, ko kuma ya mutu ma, ya mutu shi yasa suka yi, ko kuma zai mutu shi yasa suka fara yi, ko kuma vice versa, a ce wani babban mutum za a haife shi, za a haifi wani babban mutum, ko ma an haife shi shi yasa suka yi haka. Shi yasa lokacin da ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim ya rasu, sai wannan abun ya faru, sai mutane suka yi ta alakantar da faruwarsu da mutuwan Ibrahim alaihi salam, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu an. Shine manzon Allah ya fito wannan camface camfacin, sai manzon Allah ya kashe su a hadisi, yace ash-shamsu wal qamaru ayatani min ayatil laili, ay min ayatil la, fala yankhasifani li mauti ahadikum wala li hayatihi, wa innama yankhasifani wa innama yaf'alu dhalika li takhwifi ibadihi. Ma'anan hadisin, fa idza ra'aytum dhalika fakabbiru wa sallu wadhkuru llaha, zuwa har ƙarshe dai. Idan su suna faruwa ba don mutuwan wani ba, ko rayuwan wani, ko haifan wani, ko za a haifi wani, ba su da alaƙa da mutuwan wani ko kuma rayuwar wani.
Allah dai yana kawo su ne don ya tsoratar da bayinsa. Wani sai kaga ya tsorata ya kiɗe ce kiyama fa ta zo, kiyama ta zo ta tashi kawai. To sai kaga zuciyar wani ya kaɗu ya raurawa ya tsorata, sai kaga wani wannan ya zamanto dalilin tuban shi, ce in Allah yadda na bar shan giya, in Allah yadda na bar aika aika kaza, in Allah yadda, in Allah yadda. To idan abun ya faru, menene mafita, menene solution? Shine a riƙa yawaita salloli. Akwai sallan kusufi musamman da ake yi, ana yin irin sallan yanayinta daban ne ma. Za ka karanta Fatiha mai tsawon gaske da sura mai tsawon gaske, sannan ka yi ruku'i mai tsawo, ka ɗago daga ruku'i, ba za ka je sujada fa, sai ka fara karanta wata Fatiha kuma da sura mai tsawon gaske wanda bai kai na farko ba. Ana so a sauke Bakara gaba ɗaya a raka'a ta farko. Kowace raka'a ta biyu tana raka'a guda ɗaya tana da rassa guda biyu. Raka'a ta farko ka kabbarta, ka karanta Fatiha, ka karanta Bakara, ka yi ruku'i, tsawon ruku'in naka yayi gwargwadon kaman karanta Bakaran da kai. Ka ɗago ya daɗe, maimako ka je sujada bayan ka ɗago daga ruku'i, sai ka daɗa tsaya ka karanto wata Fatihar da wata sura da bata kai Bakara ba kamar Ali Imrana, ka sauke ta. Sai ai wani ruku'in gwargwadon tsaye da kai a karanta Ali Imrana, sai ka ɗago ka je sujada gwargwadon yadda ka karanta suran, ka ɗago ka daɗa komawa sujadar ka daɗe, sai ka ɗago sai ka karanta Fatiha da sura da bata kai Ali Imrana tsawo ba, ka yi ruku'i ka ɗago, ba za ka je sujada ba, sai ka daɗa kamo wata Fatihar da sura. Haka raka'a biyu mai sujada huɗu, ruku'i huɗu kenan ake cewa. Sai a sallame, sai a sallame. Ana so a yawaita karatun Ƙur'ani a lokacin da abun ya faru, da sadaka, da ‘yanta bayi, da tuba daga aikata waɗansu zunubai har lokacin da Allah zai kwaye wannan musibar ta tafi. Saboda haka wannan abu ne tabbatacce wanda Allah yana tsoratar da bayinsa. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Waɗannan ayoyi ne da Allah yake tsoratar da bayi da su. Da da muke yara haka, da kun san yanda ake mu, yanda da muke a can a Plateau, yanda da muke idan ya faru inda da dare ne za a ɗauki gare wani, yanda ake tashe, yanda ake tashe ɗin nan, a yi ta bugawa a haɗu yara ɗaruruwa, mu bi a bi duk gidajen giya a faffasa giya, duk gidajen burkutu a je a fasa tulun, a faffasa kwalaben, a je gidan karuwai a fito da su a zazzane su. Yara ne kaman kudaje za a yi samamin waje kawai, a ce wai su ne suke da me alaƙar da wannan musiban. So idan aka faffasa giya aka zazzane su, waje zai dawo normal. Ashe ba shi ba ne, sallah ake yi, sallah ake a yi ta turo 'yan sanda, a yi ta arta, sai an fasa, sai an fasa, sai an fasa. Su ne suke jawo bala'i, su suke jawo bala'i. Za ka ga kaman kudan zuma in sun taso ba za a iya controlling ba. Allah ya fe, yanzu mun gano sallah ake yi, sallah ake yi da askar da sadaka da 'yan tabayi da makamantansu. So wannan shine amsan wannan tambayan. Sai Allahi wa barakatu, Allah ya taimaki malam ya kuma ƙara wa rayuwa albarka, amin ya Ar-Rahman. A malam, don Allah ina da wasu tambayoyi guda biyu, su ne kamar haka. Na farko, shin rubutun ayoyin Alƙur'ani ya halasta a matsayin magani? Babu laifi, babu laifi mai tsanani. Da su malam ana tofawa a ruwa a sha, a rubuta a tofa. Akwai takardar da ake rubutawa ma ina jin a rubuta ayoyi a sa ta a ruwa yayi naso. Amma shi matsalan shi na rubuta da zaka je ka karɓa ko ina, ba a san da wace tawada aka yi ta ba, ba a san ko jinin kare ba ne ko jinin alade ne ko jinin al'ada ne, domin ba abin da boka ba sa bayarwa. Ina fata an gane ko? To amma galiban wanda ya fi tasiri a karanta su a hannu, a yi tofi a shafa yadda manzon Allah yake yi, duk zazzaɓi da raɗaɗi da yake damun shi har lokacin da ya kwanta yana jinya ciwon ajali, hannayensa yake tara ya karanta Fatiha da Falaki da Nasi da Ƙulhuwallah da su Ayatul Kursiyu ya shafa wa jikin shi. Lokacin da yake jinya a ɗakin Nana Aisha, jikin manzo Allah ya lagwance baya iya yi, sai Nana Aisha ta kama hannayen shi sai ta karanta Ta tofa sai ta shafa. Tana ganin hannayenta ba su kai nashi darajar da za ta tofa a jikin nata ta shafa mai ba. Nashi ɗin take riƙewa ta karanta mai ta tofa. To wannan shi ya fi tasiri, shi ya fi kariya. Ko ka karanta ka sha, ka san abin da ka karanta. Amma wancan ɗin in real tawadan ne, real abun nan ɗin ne, ayoyin an san su na tsari, waɗansu malamai ba su tsananta ba wajen haramtawa, an samu saɓani. Amma wani irin hatimi da zaka gani haka, an yi shi da waɗansu plus, da waɗansu minus, da waɗansu 1 2 3, da waɗansu alphabet, square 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 haka, su ne matsala, su ne matsala, su ne matsala. Amma wa khairul hadayi hadayu Muhammadin salsal, mafi alherin shiriya shine shiriyan manzo Allah salsal. A karanta su a shafa a jiki. In za ka fita, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata. In za ka dawo, duk wani movement ɗinka akwai azkar. Ka duba Hisnul Muslim abinda za ka yi. To shikenan, insha Allah za mu tsaya a nan. Gobe za a cikito maka wannan. A ina zuwa, 200 aka bayar. Bari dai malam ku kashe. Tambaya ta biyu, misali ni ne aka aike ni in sayo wani abu, aha, to shi farashin wannan abun a sananne ne, kamar a ce ₦200, sai na nemi ragi, sai aka rage mun ₦50, sai na sayi abun a ₦150. To yanzu 50 ɗin halas ne, halas ne unci ko haram ne? To in tambaye ka don Allah, da ka je ka san abun 200 ne, sai aka ce ya ƙaru da ₦50, za ka iya cika mai? Ko wajen shi za ka koma ka karɓo cikon? Na'am? Zai karɓo. To ya ka mayar mai, ka ce na maka wani irin ƙoƙari na neman maka rage ga 50. Yawa, don wannan ba za ka ce, don manzo Allah fa ya ce innal halala bayyinun wa innal harama, halal a bayyane ke ƙarara, haram ma a bayyane ke, but in between akwai waɗansu complicated issues haka wanda ba za ka iya ce musu haram ba ne, ba za ka iya ce musu halal ba ne. Amma the best abin ne in ji manzo Allah, ka yi avoiding nasu. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Ka kauda kanka da barin irin waɗannan canji, an samu rage ka mayar mai. Wataƙila mai gidan naka ma gwada ka yayi. Irin wannan ne ake gwada mutum a gabai da amana a kore shi. Shi ya san 150 ɗin ne, amma ya ce maka 200 aka yi sai da su. Na sayo su ma kwanaki 200, je ka sayo. To dama yana so ya gwada ka ai, ya san 50 ne, ya ce je ka shagon wani, sai ya buga mai ka abin nan. To nan ake gwada wani, a gwada wani a ga an ƙara baka da canji ba, an yi rage baka dawo da abin da aka rage ba, kaza da duk haka ake gwada wani. Mutum da ya zamanto mai tsoron Allah, mai amana. Na'am, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kuɗin nan nashi ne, ya samu ragi, sai ka da masa da shi. Falalar Allah ne ta shafe shi. Ina faɗi yanda kai ba za ka cika mai ba, to kar ka riƙe mai kuɗin shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.